Ƙawata, ya dai? Kin san yin ɓarna abu ne mai sauƙi, amma gyaran ta sai an sha wahala. Na kar ki yi zaton ɓarnar da kika yi a lokaci guda za ta gyaru. Shin wai ba dace ba ne?
Dukan sun ki tsaya su saurare ni. Balantana na musu cikakken bayanin abin da ya faru. Dukan abin da kika gaya min shi ne.
To ya fi hakan ta faru?
Lokacin da je shagon su, Faruk kai na samu da wannan abokin da nasu Big Show. Na yi iya ƙoƙari na in masa bayani, amma ya ƙi bani damar hakan.
Lucy, ki gaya masa abin da ya kawo ki.
Faruk, don girman Allah kai haƙuri ka yafe mini. Dukan abin da na yi a baya da wasa na ɗauka. Ban taɓa zaton abin zai kasance a haka ba.
Ke, kin san me yake faɗa kuwa? Wasa fa kika ce. Dama ana wasa da soyayya ne? Ana yi?
Na rantse Faruk, babu laifin Mubarak a cikin wannan abu.
To bari ki ji. Ni ba yaro ba ne kuma ni ba shashasha ba ne. Ba za ku rena min wayo ba da ke da Mubarak. Allah ne ya toni asirin ku tun kafin tafiyar ta yi nisa.
Shi ma sawun ɓarawo ya taka kawai. Dukkan abin da ya faru ni ce mai laifi. Ni ce na karkatar da soyayyarka zuwa gare shi. Amma na rantse.
Da Allah dakata malama, munafuka mai yaudariya azzaluma, ba na buƙatar jin wannan hikayar taki. Ki haƙuri. Ɗaya, get out, ki fita, ki fita. Wallahi zan tara miki mutane, zan miki ihu, zan ja miki masifa da bala'i. Ko a lahira ba na kai, ko a ina ba na buƙatar in ƙara ganin mutum mai siffa irin taki. Fita.
Yardar so imani ce.
Bishop, babu ruwanka. Babu ruwanka. Dan malama, fita min ofis. Fita, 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 fita da Allah. Ba na buƙatar ki, ba na buƙatar ki, ba na buƙatar ki. Fita, fita. Ba na buƙatar ki, zan wulaƙanta ki, zan miki rashin mutunci.
Faruk, me haka?
Bishop, dakata. Wallahi tallahi kar ka ɓata yawan bakin ka saboda maganganun ka ba za su yi amfani a yanzu ba. Fita. Ki fita, fita, fita.
Shi wa Faruk me yasa yake da baƙar zuciya haka?
Uzuri.
Ai ko Allah da ya halicce mu ne masa laifi kuma ya yafe mana. Ko da yake duk matakin da ya ɗauka ba shi ne da laifi ba, ke ce da laifi. Amma ƙarshe dai ya kuka yi da shi?
Abokinsa Big Show shi ne ya fito da ni daga shagon ya rarrashe ni. Sannan ya bani shawara. Ya ce mu je gurin Mubarak, tunda shi yana da sauƙin kai. Zai iya saurara ta sannan na yi masa bayani.
Shi kuma Faruk ya zaki yi da shi kenan?
Na ce ki faɗi abin da ya kawo ki, saboda ni ina da abin yi.
Mubarak, na aikata laifi wanda ko ni aka yi wa ba zan iya yafe ma wanda ya mun cikin ƙanƙanin lokaci ba. Zuciyata ta yi saurin ba wa Faruk masauki a cikinta. Sai daga baya na gano ba shi ya dace da zaman shimfiɗan ba, kai ne. Ɗabi'unka, halayenka, kalamanka, haƙurinka da iliminka su ne suka yi wa zuciyata da baibayi. Son ka ya saƙa min zargin da na ƙasa warware shi. A zahiri ina tare da Faruk, amma a baɗini ina tare da kai Mubarak.
Shin kina tunanin wannan kalaman yaudaran naki su za su sa na miƙa wuya a gare ki? Ki jefa ni cikin tarkon yaudarar da kika yi mana a baya? To ki adana kalamanki. Wala Allah za su yi wa masu rubutun hikaya amfani. Amma ni
Zarge.
babu wani amfani da za su.
Mubarak, dukkan macen da ta yi mu'amala da kai ba za ta yi aure ba. Kalamanka za su yi zabarin zuciyarta. Haka ce ta faru tsakanina da kai Mubarak. Zuciyata kai take ƙauna, kuma babu abin da zai canza ta akan haka. A shirye nake na karɓi dukkan hukunci, amma ba zan taɓa amincewa da bijirewar soyayyarka a gare ni ba. Saboda na ƙudiri niyya zan sadaukar da rayuwata don samun farin cikinka.
Rana zafi inuwa ƙuna. To ina mafita kenan?
Zarge mugun ƙulli, warwarinsa akwai wuya. Mai sanya nazarin ta ya za a gane.
Fatima, da gaske nake ina son Mubarak, kuma zan iya aikata komai a kansa.
Shi kuma Faruk ya zaki yi da shi kenan?
Wannan ita ce babban damuwata.
Ƙullin nan mai sarƙaƙiya.
Kuma sun tsaya su saurare ni, balantana mu fahimci juna.
Ina da plan.
Kamar me kenan?
Abokina, ɗan sauke min wannan aikin. Hoto ya ake ciki?
Wallahi noma, amma yarinyar nan ta yi kyau ko? Ta yi kyau.
Na tattalla masa su. Mun yi ɗauke-ɗauke amma na hoto.
Za a samu a cire mata su ta zo ta ansa, saboda ka san bana so muna ɓata lokaci akan aikin.
Na zo ne a mun hoto.
Ba ka jin abin da take faɗa ne? Ta zo a yi mata hoto. Kaga, da Allah zo ka kwashe wannan hotunan, bara in je mata wani kyamara.
A bar shi, bar shi abokina, bar shi. Zan yi masa ba dai wurin, bar wannan, bar wannan.
Ina ga gaba ɗaya ne duk ka buka. Da Allah ka je ka yi mata sosai saboda muna so mu ƙarasa aikin wannan yarinyar da ta zo jiya, ka gane?
Mubarak, dukkan macen da ta mu'amala da kai ba za ta yi aure ba. Kalamanka za su yi barbarin zuciyarta. Haka cutar tsakanina da kai Mubarak. Zuciyata kai take ƙauna kuma babu abin da zai canza ta akan haka. A shirye nake na karɓi dukkan hukunci, amma ba zan taɓa amincewa da bijirewar soyayyarka a gare ni ba. Saboda na ƙudiri niyya zan sadaukar da rayuwata don samun farin cikinka. Barka da zuwa, ya Mubarak. Ka yi haƙuri na taso ka.
Ba komai, aikin cancanci haka. A'a, wannan murmushin naki da kike yi kamar wadda aka yi wa kyauta da kujerar haji.
Wannan zuwan naka ai daidai yake da wannan albishirin.
Firdaus kenan. Yanzu dai gani na zo. Wani saƙo ne zaki bayar aje a kawai mutumin?
Ai ba wani saƙo ba ne. Kai cewa dai zai zan zo in gaishe shi.
Kai Firdausi, yanzu kawai saboda saƙon gaisuwa sai ki baro inda kike ki zo har nan? Me zai sa ba za ki kira shi a waya ba ku yi gaisa?
Ai idan na ganka tamkar na gan shi ne. Shi yasa na tako ƙafa na zo nan.
Ke dai kawai Allah ya taimake ki da ina nan. Don haka bari na koma saboda kin san ni kaɗai ne a ciki. Ina so na shirya na fita wajen aiki.
Allah sarki, aiki yayi maka yawa ko? Ko dai in zo in taya ka.
A'a, rufa min asiri. Ki bari dai in je aiki, in je in yi aiki na. Idan ya dawo, kwa zo ku yi magana da shi ko?
Ko da za ku ɗauke ni sakatariya ne a ofis ɗin naku?
Wannan kuma kun fi kusa, ni dai bari na tafi.
Haba ya Mubarak, ya kuma daga zuwa sai tafiya.
Ina so na koma shago ne, kada mutane su zo su tarar bana nan.
To shikenan, mu je in taka maka, dama zan je nan baya zan yi siyayya.
Ke fa kin biya rigima. Kai. Yarinyar nan fa nema take ta ɓallo min ruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibati wa karihni khairan minha.
Mai tsantsar bina ki zama karɓuwa. A zuciyata ke ce guda ɗaya ba garkuwa.
To, salamu alaikum.
Ba dai har fita za ka yi ba.
Na gaji tun da na dawo ƙasar nan bani da mota. Tuburbuɗuwa nake, don haka ni yanzu zabura zan yi tafi siyan mota kai tsaye.
Ga Alhaji, na gano bakin zara. Duba nan.
Mota.ng?
Ƙwarai kuwa.
Mota.ng shine maganin mai ruwan ido akan buƙatar motar hawa kowace iri, domin manhajar mota.ng sun shahara wajen siye da sayarwar motocin zamani na a zuwa gani a yaba. A manhajar mota.ng kana kwance akan gadonka za ka iya siyan mota ko ka sayar da motarka ta hannun mota.ng. Kai tsaye ku hanzarta ziyartar shafin www.mota.ng tare da zaɓin kamfanin motar da kake buƙata. Sannan ka danna show contact domin yin magana da wanda yake da alhakin sayar maka da mota. Za ku iya shiga Play Store ko App Store da ke kan wayoyin hannunku domin sauke manhajar mota.ng ku kuma fara amfani da ita nan take.
Assalamu alaikum.
Ba dai har ka siyo motar ba.
Mota.ng kenan, cikin sauƙi gashi har na mallaki mota. Duba ki gani.
A yanzu haka ba kwa buƙatar zuwa kasuwannin sai da motoci domin ga kasuwar mota.ng a tafin hannunku.
Wannan shine gaskiya. Ni ma da yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce na siya mota.
Wannan abu ne mai sauƙi a mota.ng, abin da ka zaɓa shi zaka gani a zahiri.
Masu buƙatar siye da sayarwar.
Cikin minti 1 za ku iya zaɓen dukkan motar da kuke buƙata tare da kiran nambar wayar mai motar a shafin mota.ng. Da duk wanda yake buƙatar sai da motarsa kuwa zai iya ɗaukar hoton motar tare da ɗorawa a shafin mota.ng. Ko kuma a tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Madalla da mota.ng, domin gani ya kori ji.